Sabon shirin namu, zamantakewa. Zamantakewa kenan, menene zaman iyali? Haka a madadin magabatan namu, daraktan radiyon namu Munkaila Amadu Sale, daraktan talabijin namu Adamu Sumai, DJ Fawo, bisa babban inji muna tare da DJ Mubaraka. A nan ɗakin magana muna tare da Malam
Ismail Garba.
Malam Ismail Garba da ni Madama Antoinette Jerome Rabi za mu gabatar muku da sabon shirin namu na zamantakewa, sai ku biyo mu ku ji. To Malam, an tashi lahiya?
Alhamdulillah.
Haka ne. Malam, ga mu cikin ɗakin magana na Canal 3.
Aiwa.
Inda za mu kawo wanga gudunmuwa ga al'umma na sabon shirinmu zamantakewa.
Haka ne.
To Malam, zamantakewa ta rayuwar duniya, menene ma'anar zamantakewa, menene ma'anar iyali?
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idan aka yi magana kan zamantakewa wadda a Larabci ake kira mu'ashara, masu ilimi na sha'ani na harkokin rayuwa na ɗan adam da zamantakewan rayuwa suna kiransa biology. To, nizami ne wanda ɗan adam zai zauna ya san haƙƙin kansa kuma ya san haƙƙin wanda yake tare yake rayuwa da shi. Duk ɗaya wannan ɗin a gari guda ne kuke, ko a ƙasa ɗaya, ko a gida ɗaya, ko maƙwabtaka kuke, ko a unguwa. Menene haƙƙinka a kansa, meye haƙƙinsa a kanka? Duka wannan yana magana a kansa. To, in aka yi magana a kan shi iyali, kenan magana ne wanda ya shafi wasu mutum biyu da za su kawwanu, domin shi mutum ɗaya ba iyali ba ne. Masalan, da za a samu namiji shi kaɗai ba mai aure ba ne, to ba a ce yana da iyali. Da za a samu wata mata da ba mai aure ba ce, ba ta da iyali. Sai sadda aka yi aure ne, to nan ne aka yi wa'annan haɗuwan na mutum biyu ake kiransa ne fami, na daga abin da suka haifa. Kenan shi in an ce iyali yana faruwa ne daga namiji da mace da kuma iyalin da suka haifa. Sannan kuma shi ana nufin wani yanki ne na al'umma, shi na cikin wani yanki na jama'a. Dole kuma ya san akwai wasu dokoki da suke haɗa wannan iyali, ko dai a addinance ko al'adance. Domin akwai maganganun da wasu suke yi, shin har shi rayuwar iyali ko kuma ita samuwar iyali dama ɗabi'a ne na ɗan adam ko nizami ne, tsari ne? To yi muka kalli irin wa'innan maganganu, za mu ga cewa a'a, shi da ma tun farko kasantuwan ɗan adam ya rayu a matsayin mai iyali wani tsari ne da Allah subhanahu wata'ala ya shirya tun lokacin da ya halicci halittunsa na farko. Shine a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Abul Bashar Annabi Adam alaihi salam. Da Allah ya halicci Annabi Adam bai bar shi haka ba, sai da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Hawwa'u, wannan matan da an halicce ta ne da ƙasa wadda aka yi ta halitta Annabi Adam alaihi salam. Duk da abin da yake ra'ayi ko kuma wanda yake mashahur ga mutane, ana cewa bayan an halicci Adam an ɗebo a waza Annabi Adam an halicci mace ne, da haka take karkatatta, amma a haƙiƙanin magana ba haka ba ne. Da ƙasar da Allah ya halicci Adam alaihi salam, da wannan ƙasa Allah subhanahu wata'ala ya halicci matarsa Hawwa'u salamullahi alaiha. To in muka kalli yadda Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam na farko, sai kuma ya halitta masa mata, to wannan dalili ne wanda suke nuna mana cewa tabbas ashe ita rayuwa aure ko kuma rayuwa na fami wani nizami ne da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa ma shi ɗan adam domin ya rayu akan irin wannan tsari wanda shi Allah duk abin da ya yi yana da hikima.
To a bisa ga hikima Allah subhanahu wata'ala, sai Allah da yi halittansa na farko sai ya bashi mata, ita ce Hawwa'u, wanda wa'annan suka zama su ne family na farko a duniya, wa'anda da su ne duk banu Adam suka shakalu, duk da cikan launin mu da saɓanin halittar mu da saɓanin al'adun mu da saɓanin harshen mu, to duka dai daga Adam da Hawwa'u ne. To saboda haka in muka kalli irin wannan mahanga, to za mu iya ɗauka cewa shi sha'ani na abin da ya shafi iyali, to ba magana ba ne na nizami da shi da adam ya ba kai ne, a'a, tsari ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba ya shirya ɗan adam a kansa. Sai dai da ni akwai shari'a ta yadda shi Allah ya tsara yake buƙatan tsarin ya tafi, sannan kuma daga baya ɗan adam ya yi makansa irin wani nashi tsari. Hususan in muka kalli irin akwai mahanga ta addini da ta wa'inda ba masu addini ba. Misali, mu a mahangan addini, duk abin da zai iya zamowa a ce wannan iyali ne, sai ya zama an gina shi a bisa nizami na addinin musulunci. Amma a ƙa'idoji na duniya yanzu suna la'akari da mu'ashara, ma'ana zamantakewa. Da ta hanyar zamantakewa ne, to in dai aka samu iyalai su a bisa ƙanunul wada'i, suna kallon wannan a matsayin family ne. To saboda haka duka wayannan abubuwan guda biyu in muka kalla dai, wani nizami ne da shi Allah subhanahu wataala ya shirya wa ɗan adam ya rayu a kansa. To da haka tun da aka yi farkon, tun halittan farko, sai aka saka su zama rayuwa ce irin ta zamantakewa na iyali. Yawa.
To madalla, masu sauraron mu, kun ji amsar da malam ya ba mu bisa ga zamantakewa, menene iyali. To malam, bayan haka nan muna son mu san a musulunce zaman iyali yaya yake a musulunce.
Magana akan zaman iyali a musulunci, za mu iya cewa magana ce mai faɗin gaske, a hususan a irin janibin da mafi yawan mutane suke ɗauka, hatta da maluma idan suna wa'azi sukan yi ma mata wa'azi ne, kamar janibi na namiji shi kama an yi waje da shi, kamar shi ya zama ma'asum wanda shi baya laifi. Da'ima idan ka je wa'azi zaka ga dai akasari wa'azi ne ake yi akan mata. To amma janibin mazaje zaka ga wannan yayi kaɗan, duk da kamar abin da shi addini ya hanga ya ba da ƙaimoma na tsayuwa na ɗaukaka akan me, akan wanda yake namiji. Wannan a bisa ga hikima ilahiyya da Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, su maza su ne waɗanda suke maɗaukaka masu tsayuwa akan mata. Me yasa Allah subhanahu wataala tsaga daraja ko na namiji, darajar namiji akan darajar mace? Tun ko da za mu runtsa idanuwa daga nahiya na halitta, akwai saɓani mai yawan gaske a nahiyar halitta ta namiji da halitta na mace. Akwai saɓani da yawa wanda yake daga yadda Allah ya gina jikin namiji da yadda Allah ya gina jikin mace. Akwai ɗaukan kwaramniya da juriya da namiji yake da shi wanda kaɗan ne illa nadira a samu irin wannan a jinsi na mata haka. To sai Allah subhanahu wataala da hikimansa sai ya ɗora wa namiji nauyin da bai ɗora wa mace irin wannan nauyin ba. Hususan ya aka koma a janibi na aje a nema da abin da ya kama da wannan, yaƙe-yaƙe da sauransu, duka wani nauyi ne da ke bisa ga wuyan mazaje ba da mata ba. To sai Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, su maza su ne waɗanda suke tsayuwa akan mata. A Allah ya ɗora ya sa ƙiyada ɗin fani ga hannun mai, ga hannun namiji ne, wanda shi ne Allah ya ba wannan jagoranci ne da nassi na Alƙur'ani. Akwai marubuta da suka yi rubuce-rubuce waɗanda suke da nazariya ɗinsu akan maza, wanda irin wannan nazariya ɗin nasu za mu iya cewa a wani ɓarayi suna da gaskiya, amma a wani ɓarayi kuma sun yi abin da ake kira ta ɗabi'ul juz'i alal kulli, kamar ka ɗauko wani ɓangare na wasu al'umma ka ɗora shi akan duk al'umma gaba ɗaya. Hususan in za mu kalli irin wasu mufakkirai irin su Jimusiya, wanda yake magana a ra'ayinsa yake cewa dukkanin mazaje su abun shi makaryata ne. Ban sani Bello Hajiya zaki yadda da wannan.
Shi yana cewa don mazaje makaryata ne, masu yawan ɗumi ne, munafukai ne, suna da yawan jayayya. To kaga wannan a nazariya irin ta mufakkirun mafi yawa haka suke faɗa akan mazaje. Amma dai shi Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wani ka'ida wadda idan namiji ya riƙe wannan ka'ida, to ya cancanci ya zama wanda yake mai iyali. Misali daga wayannan ka'idoji, a same sa da kyawawan halaye awalan, saniya a same sa shi yana iya ɗaukan mas'uliyan wurin zama. Na uku, a same shi yana iya ciyarwa, a same shi yana iya ilmantarwa da bayar da tarbiyya. Namijin da yake da irin waɗannan abubuwa, sai ya haɗa su da a lokacin da aka maka jahilci sai ka yi haƙuri. To wanda yake da irin waɗannan akhlaq ko yake da irin waɗannan halaye shine cancanci zamowa maɗaukaki akan mace, wanda ya kamata ya zama shi shugaba ne na fami. Amma la sama Allah, duk lokacin da namiji ya zama misali ya yi fashal a wajen iya ɗaukan mazauni, ya yi fashal a wajen ciyarwa, ya yi fashal a wajen tarbiyya, ya yi fashal a wajen ilmantarwa, duk da yake shine duka tarbiyya ɗin, ya yi fashal a wurare da dama irin wayannan, to bai da ƙaimoma da ake buƙata akan me, akan ita macen da ake buƙata ake magana. To saboda haka shine zani na rayuwa na aure, yadda Allah subhanahu wataala ya cewa mace tana da haƙƙi, a miji da haƙƙi akan mace, to a lokaci guda macen tana da haƙoƙi, ba haƙƙi ba, ita ma tana da haƙoƙi akan mijinta. Wayannan haƙoƙin dole ne ya kiyaye wayannan haƙoƙin. Idan bai kiyaye wayannan haƙoƙin ba, to a lokacin da masalan la sama la kiyama ya tsayu yadda yake tsammanin cewa yana da wani haƙƙi akan ta da Allah zai bi mai, to ita ma tana da wani haƙƙi a kansa da Allah zai bi masa. Saboda haka namijin da yake tsayuwa da sha'ani na iyalinsa shine wanda ya cancanci ya zama a mahangan addini namiji na abun buga misali, wanda zai iya zamowa nidira, ma'ana ƙyastu wanda ake haskawa a hanya domin a iya kai gaci. Idan namiji ya yi fashal ga irin wa'innan abubuwa wa'inda kaɗan daga cikinsu ni ɗan zana, to lalle sai wannan namijin bai cancanci ya riƙe family ba, domin abin da zai samarwa da iyalin da za a sama da zaman rayuwar gaba ɗaya zai zama gurɓatacciya ce, zai zama gurɓatacciya ce. To wannan yasa sai Allah subhanahu wata'ala ya rakaza ya ba da ƙiyada ɗin ga namiji, amma shi ma namijin ɗin sai aka loda mai wa'insu nauyi wa'inda wa'in nauyi yake ba a ɗora su akan ita mace ba, amma an ɗora su akan namiji, saboda shi ne wanda Allah zai tambaya a ranar kiyama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa manzon Muhammad sallallahu alaihi wa alihi: "Mur ahlaka bis salati wasbir alaiha", ka umarni iyalanka da sallah kuma ka yi haƙuri akan ta. Da inda Allah ya kira masu imani ce: "Ku ahalikum, ku anfusakum ahlikum an-nara." Ya kira masu imani ya ce: "Ku kare kawukanku, ku kare iyalanku daga wuta." To kaga wanda duk yana nuna qaumumiyya din da ke ga namiji a janibi na mai na addini zuwa ga mace. A lokacin da za a yi auren kuma aka ɗora mai shine wanda zai biya sadaki, ya ba da wurin zama, ya ciyar, ya ba da tufayar da abin da ya kama da wannan. To in namiji bai iya yin wa'annan ba, to kaimuma din da addini yake hange da ita a namiji, to wannan namijin ya yi fashila. Amma ga addini wannan bai kamata ya zamo shugaba ne ba na family, bai kamata ba. Wannan shine a gurguje.
Haka ne malam, mun ji wagga tambaya yadda aka ba mu ita, da fatan za ta shiga kunnuwanmu kuma mun yi aiki da ita. To sai tambayar mu ta gaba malam, in aka ce zaman iyali a ka'idance?
To.
Zaman iyali a ka'idance.
Zaman iyali a ka'idance, zan iya cewa magana ce wadda take tana da alaƙa da maganar da muka yi yanzu nan. Akwai nizami na musulunci wanda shine ni ɗan faɗi muke kaɗan daga ciki na abin da ya shafi ƙa'idojin da shi addini ya nema a cikin zaman iyali. Akwai nauyi da yawa, domin shi a misali abin da ake ce ma a zama na iyali ko zama ne na rayuwa na yau da kullum, zama ne na rayuwa na yau da kullum.
Daga farko dole ne namiji ya yi mura'ati ɗin duk waɗansu abubuwan da aka nema gare sa wanda a urfi ko a shari'a shi yake yi, to ya tabbata ya ba da waɗannan abubuwa. Akwai riwayan da aka yi daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ke cewa akan haƙƙin mace akan mijinta, yake cewa fi huquqi zawja yashba'u batnaha wa yakasu jassataha wa in jahilat ghafara laha. Yana daga wa'annan haƙoƙin da su musulunci ya zana na irin zama na iyali, yake cewa shi wanda yake ɗauke da wannan nauyin ya koyar da cikin wannan matan na ɗaya, ya rufa yanda jikinta, idan ta yi jahilci ya yafe mata. Wannan yana daga cikin abubuwan da shi addini ya karantar a cikin zama na rayuwan iyali. Akwai wani risalatul huquq na Imam Zainul Abidin alaihi salam wanda yake cewa wa amma haqqu zawja fa an ta'lama anna Allah azza wa jalla ja'alaha laka sakanan wa unsa, fata'allam anna zalika ni'matun min Allah alayk fatakrimuha wa tarfa'u biha, wa in kana haqquka 'alayha awjab fa inna laha 'alayka an tarhamaha li'annaha asiratak wa an tut'imaha wa taksuha wa idza jahalat afawta anha. Imam Zainul Abidin alaihi salam yake cewa amma haƙƙin mace akan miji shine ka sani Allah wanda ya ɗaukaka ya saka maka wannan mata ne ta zamo maka abokiyar zama mai ɗibi makewa. Kasancewa kuma wannan wata ni'ima ce da Allah yi a kanka, ka girmama ta, kar ka walakanta ta, ka tausasa mata, kar ka tsananta mata. Wa in kana haqquka alaiha aujab, duk da haƙƙinka ya fi zamowa wajibi akan naka. Sai Imam ya ce fa inna laha alaika an tarhamaha, lalle ne tana da haƙƙi a kanka ka tausaya mata. Dan me? Li'annaha asirataka, dan ita kamar wata ribabban ka ce. Idan aka je yaƙi ana ribo ribabbe a yaƙi wanda bai da ƙarfi bai da dubara. To haka Imam ke cewa mace take a hannun mijinta, ita ribatattaciyar shi ce, ya tausasa mata. Wa taqamuha, ka ciyar da ita, wa taksuha, ka rufayen da ita, wa iza jahalat afauta anha, idan ta yi jahilci ka yafe mata, idan ta yi wani abu na cikin sai ka yafe mata a bisa matsayinta na asira ce, ita ribatatta ce gare ka. Daga wayannan abubuwa da aka tsara na zaman yau da kullum shine ala rajul, wajibi ne akan namiji an yu'amala zawjatahu bi mawadda, yayi mu'amala da matansa bil mawadda, da soyayya. Wa qad ja'a an nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi hadisi ya zo daga annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa qaulur rajul lil mar'a inni uhibbuk la yazhabu min qalbiha abada. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ya zo a cikin Wasailu Shi'a juz'i na 20 shafi na 300 da a shafi na 23 babi na 3. Annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa namiji ya ce wa matarsa ina son ki, faɗin wannan bai tafiya a bai fita a zuciyarta har abada. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake mutaɗaliba wayanda kuma sukan yi nisa ga al'ummanmu. Nisan da suke yi shine yalla idan daga lokacin da aka kake neman aurenta, in ka ce kana son ta, daga ran nan ba ta koma jin wannan kalma a bakinka, shikenan an yi an gama an rufe, ba ta koma jin wannan kalma. Yalla in ta ji text ɗinka ya kullo, to ba na I love you ba ne, tana yiwuwa dai kana so a maka wani aiki ne a gida, amma ba wai za ka iza mata text ba kamar da ba zata tana zuwa ka rubuta mana kalma na so ko babu wannan. Daga zaran da aka yi aure za a ga shikenan yanzu wannan abubuwa ya mutu a gunmu, ba ruwanmu da kula da irin wa'annan ababuwa. A faɗawa mace ina son ki yana yin tasiri a zuciyanta, yana manta, yana tasiri kuma ina na jira ba ke cewa wannan maganan baya fita a zuciyanta har abada. To amma mafi yawan mazaje a yanzu nan daga wannan kalmar yana iya gudana a bakin su lokacin ne Lokacin da suke neman aure din ne. Amma daga lokacin da aka yi aure, wannan kalman kuma za a haƙa rami a turbuɗe ta, ta zama abin tarihi shikenan. Yanzu wannan ba ta, za a haƙa rami a turbuɗe wannan kalma ɗin, babu wani sauran zai irin wannan magana daga bakin shi wannan abokin zamanta, ba ta jin wayannan maganganu. To wannan wani illa ne babba wanda ya kamata mu gyara ta. Ya kamata text ɗin mu, in muka yi text, ya zama yana kunshe da irin wayannan kalmomi na ibara akan ƙauna. Yalla kana iya WhatsApp ne, kana iya turo masa wasu ƴan fulawoyi, kana iya turo masa wasu ƴan akiyar wanda yake nuna alaman soyayya da abin da ya kama da wannan. Amma ba kullum bai zan kawai kai yanzu wani gwamnati ne ɗan kama karya, umarni kawai kake badawa. In ma kira ne, umarni za ka ba da, in sako ka aiko, umarni ka ba da. Babu wani kalman da yake kake tunanin sa da nafi ta mizani in gyara masa, ya bari in turo masa wani text kaza, alal akalla dai za ta yi dariya, ta ji daɗi, ta samu wani natsuwa. To duka irin wani abubuwa suna mutuwa a gunmu lokacin da aka yi aure aka ƙarasa. To wayannan kalmomi shikenan, ba ma mu'amala da su, mun kare da su, mun turbuɗe su. To wannan kuskure ne babba wanda shi Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗa muna, wanda shine fi kowa sanin harkan sha'anin rayuwar zamantakewa na auratayya, yake ta qaulur rajul lil mar'a inni uhibbuka la yazhab min qalbiha abada. Namiji ya faɗa wa mace ina son ki, wannan maganan baya fita a zuciyarta har abada. Wannan kenan. A ya zo har yau daga Nabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, daga cikin koyar wanda yake ba mu na rayuwar zamantakewa har yau a janibi na mazaje, yake cewa man sabar ala su'i khuluqi imra'atihi, duk wanda ya dinga haƙuri akan mummunan halayen matansa, to aqahu Allahu min ajri ma aqa Ayyuba alayhi salam ala bala'i. To Allah za ya bashi sakamakon lada irin wanda ya ba Annabi Ayyuba akan bala'in da Allah subhanahu wa ta'ala dora ma Ayyuba. Mun sani cewa Annabi Ayyuba alayhi salam mutum ne wanda yake annabi ne da Allah ya aiko, yana da iyalai. Wata rana gaba ɗaya iyalan suka mutu rana guda, a rana ɗaya suka mutu. Bayan sun mutu rana ɗaya, dukiyarsa gaba ɗaya ta halaka, ta talafa. Bayan dukiyarsa ta talafa, ya kuma kwanta ya zan baya da lafiya, wanda wa'insu suna cewa jikinsa yana tsutsa, amma dai mu ba mu yarda cewa annabawa na irin wannan rashin lafiya ba wanda suke zama wa abin kyama. Adar Annabi Ayuba ya yi jiki, ya yi rashin lafiya a matsayin yadda yake su annabawa suna yi rashin lafiya domin ba alloli ba ne. To amma irin wannan rashin lafiya ake faɗa ba haka ba ne. Alal aƙalla irin bala'in da Allah ya ɗora mu Ayuba babban bala'i ne, wanda mutum zai rashi iyalansa gaba ɗaya a rana ɗaya, ya rashi dukiyansa gaba ɗaya a rana ɗaya, ya rashi lafiyansa gaba ɗaya a rana ɗaya. To wannan babban bala'i ne. To sai Annabi Rahama ke cewa wanda yi haƙuri akan miyagun halayen matansa, to shi kuma Allah za ya ba shi ladan da ya ba Annabi Ayyub alaihi salam akan bala'in da ya tsora ma Annabi Ayyub alaihi salam. Daga cikin wannan karantarwa da ake yake muta ɗalibi ne akan mazaje, shine abin da Imamu Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa innal mar'a yahtaju fi manzilihi wa iyalihi ila salasihi khilal. Lalle mutum yana da buƙata zuwa ga a gidansa da iyalinsa, yana buƙatar wasu halaye, wasu ababuwa kwara uku, ya takaffalu a wanda zai yi tattalin su, wa in lam yakun fi tasfihi, ko da ba ɗabi'arsa ba ne, to ya ɗabi'antu da wannan. Zalika mu'ashara jamila, mu'asharatun jamila. Daga wannan ana buƙata ga namiji zai da zamantakewa mai kyau. Ana nema gare sa ya zama mutum ne mai zamantakewa kyakkyawa. Wasu atun bisa kadir, ya zan sadda yake da dama kuma a gane yana da, kada ya zama kawai makwatsi ba iya baya komai bai fita hannunsa, ba a gane samunsa ba, a ma ana sanin rashin sani sa. Ba zan ce ba a sanin rashin sa ba, ba zan yi yawa zai cewa ba a gane samun, ba a gane rashin sa. A'a, ana gane rashin su, ba a gane samun su. To kar ka zan haka, domin ai in babu babu ne, kuma za ka san babu. To amma inda matsala yake, sadda akwai kuma ya zan ba ta gane akwai. Ina ba ta fahimta, wannan shine babban iskal. To sai Imam yake cewa daga wannan haƙi na zamantakewa, ya zama cewa shi miji ya ɗabi'antu da mu'ashara jamila, zamantakewa mai kyau. Ana buƙatar wannan mu'ashara kyakkyawa ga wanda yake namiji ne akan rayuwarsa na da shi da iyalinsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wasu atun fi taqdir, idan yana da daman yalwanta to ya yalwanta, kada ya zamo akwai kuma ana rayuwar talauci. So da yawa wa'in za ka ga akwai wadata ɗin, amma kuma halin rayuwar iyalin sai a hankali. In suka zo za su ci mai kyau a waje, Su sha mai kyau a waje, amma dai iyalin su ba su san ana yi ba. In ya zo duk da 'yan kayan shaye-shaye ne nan inda yake zama ne zai zuwa ya kwamɓale marhi ya sha yadda kwalba ya tafi zuwa inda za shi. Wata rana ma waɗansu za ka ga sai sun zo a asibiti, a yalla sun zo awon ciki, sai a auna ta ai babu, ba su da glucose. Saboda in ba wajen biki ba za ta zaɓi kwalban lemo, ba ta taɓa ganin ta a rayuwanta. Ba ta ma mafarkin ya fita ya zo da 'yan leda ta duba ta ga wani 'yan kayan shaye-shaye ne da 'yan kayan taɓala, ba ta ganin waɗannan abubuwa. So da yawa za ki zo abin da kuka sani ne, wasu mata sun zo asibiti wajen awon ciki, ana auna sai ta ai ba su da glucose, suna da buƙatar sukari a jikinsu. To kai ga irin waɗannan abubuwan, amma shi gogan ya da kisan birin talla yake, komi yana ci, komi ya samu zai ci abinsa, shi zai lululu, amma kuma ita a lokaci ɗaya tana cikin ya kaɗa ta wani ƙangin rayuwa. Ka ce dai tana rayuwa ne a shekara 200 baya. Mafi yawa wa'in haka suke rayuwa, ke ce a shekara 200 baya suke rayuwa, saboda babu wani abu na irin tunanin suna ganin ma hususan mutane, mai yawan mutane na ganin cewa irin wannan rayuwa rayuwa ne na bariki barikin wa. Ai duk abin da yake na ci gaba na wayewa namu ne. To saboda haka wa'insu ba su damu da irin wa'innan abubuwa ba, saboda haka za a iya sanin tsananin su ne, ba ya gane mai sauƙin su. To ana buƙatan si'a fi taqdir me idan ka yalwanta in kana da iko, kada ka kai ɗaya, kada ka dinga rayuwa irin ta mutum guda, kawai baka baro kowa gida ba. Kawai duk abin da ka samu na ka, in ma za ka ci naman ka nan waje za ka shanye abinka, ka shahe baki ka tafi zuwa inda za ka. Tana iya yiwuwa in akwai wani lokaci na 'yan kayan shaye-shaye dama ta samu sai a ɗauki 'yan kayan shaye-shaye na a gane dai ta ɗan canza. To amma ya zama cewa ba iya, ana iya sanin rashin ka, amma ba a iya sanin samun ka, wannan mushkila ne. Wa ghiratun yatakhaffan, har yau ana buƙata ga magidaci zai da kishi wanda ke sa shi ya zama mai tsari. A wannan kishin yana da wasu nizamomi da kaji tana iya yiwuwa lokacin da yadda muke magana akan mace, yadda mu taɓo magana akan kishi, domin so da yawa mata suna za a mace suna da kishi, amma hakikanin magana mata ba sa da kishi. Mata ba sa da kishi. Mata ba sa da kishi. Kishi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi halitta ne, kuma ya dora shi ga mazaje ne. Ya dora kishi ga mazaje ne domin su kare mata, amma mace a ɗabi'anta ba ta da kishi. Wannan ya samu Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake mai hikima ne, Allah ya bashi hikima, yake cewa al-ghiratu lirrijal iman wa lin-nisa'i kufrun. Kishi ga maza imani ne. A samu namiji yana kishi, amma ba irin kishin da yake fice iyaka wanda yake kawo mashakil da araqil da akwai kishi da shi, wannan kishi rashin lafiya ne. Wannan kishi mazmum ne a addini, mazmum ne urfa, mazmum ne a binna'iya na abadadin rayuwarmu, wanda in Allah ya dace wani programomi Allah ya ba mu dama duka za mu tattauna akan irin waɗannan insha Allah. Amma a nan abin da Imam yake magana, wa ghiratun yatakhassan, ya sa namiji ya zama yana da wani kishi da yake samu mai ya ba matan nashi kariya, wani zai kare matansa da wannan kishi. In ba ya da wannan kishin ba zai iya kare ta ba. To amma in yana da kishi zai ga da haka sai Annabi rahama yake cewa al ghiratu lirrijali imani, kishi ga maza imani ne, walin nisa'i kufrun, amma kishi ga mata kafirci ne. Idan ka samu mace tana kishi, Annabi rahama yake wannan matan mai kishi, wannan kishi a gunta tamkan kafirci yake. Saboda haka kishi ba ɗabi'a ba ne na mata, kishi ɗabi'a ne na mazaje. Su suke kishi, amma mace ba ta kishi. Tana iya yiwuwa yalla wata za ta mini inkari ko ta ce ya za a ce mace ba ta kishi. Na'am, mata ba ta kishi. Tana iya yiwuwa ta da muka je magana akan mata, yalla za mu yi magana akan abin da yake kira kishi, kuma za a iya gane cewa lalle mace a ɗabi'a ba mai kishi ba ce, ba ta da kishi. Illa faɗa suke yi a baki, su suna da fushi ne, ba suna kishi ba ne. To wayannan abubuwa ana neman su a musulunce a wajen sha'ani abin da ya shafi me rayuwa na aure. Har yau akwai ruwayan da aka yi daga Imamu Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa la gina bi zawaji an salafati ashiya, babu wadata daga aure daga abubuwa guda uku, fi ma bainahu wa baina zawjatihi. Suna kan layi ne kuma fi ma bainahu wa baina zawjatihi. Okay, na daga abin da yake tsakanin miji da shi da matarsa, Abin da ake buƙata, ana buƙata almuwafaqa, a samu dace wa juna, saboda wannan shi ma wani babban iskali ne wanda rashin sa yana kawo balbala a rayuwar aure. Yake cewa wa hiya almuwafaqa liyajtaliba biha muwafaqatiha, a samu muwafaqa, dace, wanda zai iya jayo yardanta, a tamfaruwan su za ta yi daidai, wa mahabbataha, da sonta, wa hawaha, kuma a samu abin da shi wannan muwafaqan zai kawo soyayya, wa husnu khulqihi, da kuma kyakkyawan ɗabi'unsa, ma'aha, tare da ita, wa isti'maluha istimala qalbaha bil hay'ati al hasana fi ainihi, ya dinga jayo ta, ya dinga karkato da ita ta yadda da kyakkyawan hai'a wadda za ta iya zamowa tana kaddara shi, wata wasu ake alaiha, ya dinga yalwantawa gare ta. Waina abubuwa guda uku ana neman su a musulunce a cikin rayuwar aure. Ana neman wa'annan abubuwa a musulunce a cikin rayuwar aure, wayanda suka haɗa ne a samu muwafaka, kada a dinga abubuwan da ke kawo saɓani ko yaushe, domin duk abin da yake kararruwa ana samun saɓani yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, jayayya ne, ƙwarya za ta fashe wata rana. Lazim wannan khataman. Sannan bayan wannan a samu wasu na khulq ma'a, kyakkyawan ɗabi'u ta ita wannan abukiyan zama ɗin, da kuma karkaso jayo ta ko karkato da ita, da karkato da zuciyarta da hai'a kyakkyawa, an gane, da kuma yalwantawa a kanta. Wayannan abubuwa har yau su makwara uku ana buƙatan su a cikin rayuwa na aure. Akwai abu na huɗu da ake nema, wanda ana nema ga namiji a cikin rayuwa na zamantakewa aure: Allah ya tashaddada fi mu'amala, kada ya tsananta a cikin mu'amala, kada ya tsananta, fa yadiqu alaiha al-ina, wanda zai kuntata a rayuwar mace ta koma tana rayuwa yalla kama a gidan yari take, yalla ba ta da hurriya irin ta fita, ba ta da hurriya ta kai ziyara wa 'yan uwanta, ba ta da hurriya ta je wajen biki, ba ta da hurriya ta abubuwa da yawa ce ba ta da hurriya a kansu. Wannan ina inda ake saka mata mai yau mata sai kawai suke zama mai salam kamar waɗanda suke a gidan yari suke rayuwa. Ko kusan in sun ga mai ziyara ya zo wajen su, to za su ɗauka ma wani ne ya zo daga duniya, don su lahira suke. To saboda haka ana nema lalle ne ya zama abin da ake nema mace hitanta ya zamo bisa ga ƙa'ida na shari'a. In ta rufe jikinta, to ba lalle ba ne sa mata irin waɗannan sarƙoƙi da makullai yadda za a ga wani ya nemo wasu kacoci ya ɗame ƙofa da abin da ya kama da wannan. To lalle hakika wannan ba koyarwa ne ba na addinin musulunci. Kuma wannan yana daga cikin abin da a can baya imam yake magana a kan kishi ne yake wuce iyaka ga wayansu har ya kai su ga irin waɗannan abubuwa da suke aiwatarwa. Daga cikin wayannan abubuwa da imam yake faɗa, yake cewa khairur rijali min ummati allazina la yatadawaluna ala ahlihim wa yahanuna alaihim wa la yazlimunahum. Yace yayin mutane, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayin mutane al'umma na su ne waɗanda ba sa nuna mamaya da danniya akan iyalansu, suna yin tausayi akan iyalansu, ba sa zaluntan iyalinsu. Sai Annabi rahama ya karanta ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala al-ba'd. Sai manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ke cewa mazaje su ne waɗanda aka ɗaga akan mata saboda abin da Allah ya fifita sashe akan sashe. Allah fifita mazaje da wasu ababuwa da yawan gaske wanda bai arzika mata da irin wayannan abubuwa ba. To saboda haka wayannan ka'idoji ne waɗanda shi addinin musulunci a jumlance kuma a gurguje yake nema a cikin zaman rayuwar aure. Saboda haka irin wannan shaddar ina wanda ake mai da mace tamkar da gidan yari, to abu ne wanda yake mai illa, mai haɗari a rayuwar iyali, mai haɗari a rayuwa na ita rayuwar matan kanta. Domin shi ɗan adam a ɗabi'a ta dama ba a halicce shi ba dan ya zauna shi kaɗai. Ɗan adam yana da buƙatar ya samu irtiya, ma'ana ɗan adam yana samun irtiya da yake da mu'anasa ne, mu'anasa da yake da mai ido mai kewa, ko yake hira da wani, ko yake ganin barin nau'i, yana ganin wani ɗaya daga nau'insa tare da shi.
To wannan yake ba ɗan adam kewa. So da yawa mun gani a tajribat ɗin da aka gwada sosan gaske, inda za a kargame mutum wani wuri ko a kargame shi a wani gidan yari, da aka kargame shi sai ya zama ba a mai magana, in an zo a nusa mai abinci ba a mai magana, haukacewa yake yi, haukacewa yake yi. Duk wanda ka gyara irin wa'annan wurare, misali a kai ka ba a ma magana, ka ɗauki lokaci shekara 1, shekara 2 ba a ma magana, ba ka haukace ba, to sai in zikirin Allah kake yi. Amma duk wani mutum wanda ba haka yake yi ba, ya rabu da bani jinsi, ya rabu da jinsin ɗan adam, ya koma shi kaɗai da hiran zuci da kansa kawai, to zai haukace kawai. To so da yawa wa'ansu a su ma nasu kishin kusan zai iya cewa ya yi kusa ya kai haddul kufur. Iri ya da rabe raba yake cewa al-ghirat min ar-rijal, al-ghirat min ar-rijal iman wa lin nisa'i kufur. Kishi ga maza imani ne, ga mata kafirci ne. To kishin wasu mazaje shi ma zai iya cewa yana gab da ya koma kafirci ta iri suke mu'amala mummuna sosan gaske a game da sha'anin abin da ya shafi iyalinsu. Wannan a gurguje, da kuma yana ga yadda lokacin da zaki buɗe layi yana kawo jiki. Wannan shine a gurguje abin da aka nema na abin da ya shafi rayuwar aure a musulunci a gurguje. Amma kuma a janibi na namiji tana iya yiwuwa wani zama idan muka zauna za mu taɓo magana akan janibin mace insha Allah.
Haka ne malam, da fatan za mu ɗauki bayanonin da aka yi nuni da su. To masu sauraron mu, za mu saki layin namu inda akwai waɗanda ke son su kira ko da kwai tambayar da mutum zai yi ko ya tsoma baki cikin sabon shirin namu na zamantakewa kenan. Lambobin namu su ne kamar haka: 9, a sa 6, a sa 9 da farko, a sa 6, a sa 8, a sa 7, a sa 7, sannan a sa 8, a sa 1, sai a sa 4 daga ƙarshe. So 96 kenan, 87 78 14. Ko ƙasa maƙwabciya in za a sa baki cikin shirin namu sai a yi plus 227, sai a sa 9, a sa 6, a sa 8, a sa 7, sai a sa 7 kuma a sa 8, sannan a sa 1, a sa 4. Masu sauraron mu kenan in suna son su tsoma bakin su cikin sabon shirin namu na zamantakewa. To malam, mun ji na yanzu, sai in ce malam mu taɓo cikin kama rayuwa ɗa namiji kenan.
Kama abin da ya gabata yanzu mun ɗauka maganganun da muka yi su ne maganganun da shafi rayuwa na namiji ne, ba abun da ya shafi rayuwar mace ba ne. Tunda kika a farko ina maganan cewa so da yawa malamanmu duka inda suna karatu karantansu da wa'azoji mata ake wa wa'azoji, ka ce dai shi kawar namiji ma'asumi ne, babu wa'insu haƙoƙi su ratayu a kansa. Alhali kuma abubuwan guda biyu ne, domin shi Allah subhanahu wata'ala adili ne. Duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukan da wani hukunci, to yana saukan da wannan hukunci ne akan namiji da mace, yana saukar da wannan hukunci ne akan balarabe da ba'adami, yana saukan da hukuncin ne daga mai kolin daraja akan mai kolin daraja annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi da ma kowane irin mutum zai zamo wa wanda a mahanga za a yi ganin cewa ba mai girma ba ne, ma bai daraja ba ne, to hukuncin yana zuwa ne shamili ne. Da hukuncin aka saukar muna yakan shafi ya zo ne akan annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi da kuma mu ɗin nan waɗanda ba kowa ba mu kai kiman takalminsa ba. To wannan shine adalci na addinin musulunci. To saboda haka wannan janibi na sha'anin abin da ya shafi zamantakewa a gurguje na abin da yake magana akan me, akan shi abin da ya shafi maza kenan. To kuma abu ne wanda yana da faɗin gaske. Wannan kamar za ni iya cewa magana ce da muka ɗan yi a gurguje, wanda inda za mu buɗe a maudu'i ɗin ya zama mun buɗe shi, yalla ba zai iya ƙara muna ba a zama guda, yalla zai buƙaci zama guda ɗaya, biyu, uku, har ma abin da ya fi haka. So suna da faɗin gaske.
Hususan akwai irin abubuwan da suke ijabiyat da kuma irin abubuwan da suke salabiyat. Ina nufin abubuwa waɗanda waɗansu mazaje suka yi waɗanda nasara ne, ko kuma akwai abubuwan da su kuma fashal ne ko kuma rashin nasara ne. Hususa a cikin wannan rayuwa a yau wadda kusan mun watsar da shi karantarwar addini kusan bilkulliya. A mafi yawa abubuwan da muke gudanarwa za a ga cewa yana nesa ga ta'alim ɗin addinin musulunci, hususa a cikin sha'anin rayuwa na ita wannan zamantakewa ɗin, wadda kusan za a iya cewa ba makawa sai da ita. To amma kuma ban mata riƙo irin riƙon da ya kamata ba, ba mu tsaya muka tsayo akan haƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora akan mu ba, ba mu tsaya muka yi tunanin cewa mu ɗinnan wani ɓangare ne na al'umma. Domin su in an ce iyali, to iyali ɓangare ne na al'umma, tun daga mataki na unguwa ya zo mataki na gari, har ya zuwa mataki na ƙasa, har ya zuwa mataki na duniya. Ina fata an gane. To in muka bi irin waɗannan karantuttuka suna da yawan gaske waɗanda shi wannan addinin namu ya koyar da muwa, waɗanda ya kamata cewa mu mu kiyaye waɗannan abubuwa. Idan muka kiyaye su, to zai zama wa cewa an samu kai ga gaci. Wannan abin da nake nufi an samu kai ga gaci shine da Allah subhanahu wataala ya halicce mu gaba ɗaya, to ya halicce mu ne domin mu yi nasara. Ita wannan rayuwa tamkar duka jarabawa ne. An ga irin yadda mutum yake zuwa ya shiga makaranta, in ya shiga makaranta zai yi karatu, in ya yi karatu akwai wani rana wanda ake fiddawa sai a yi jarabawa. Ya kai wannan jarabawa, ɗaba'an wa'insu za su ci jarabawa, kuma ɗaba'an wa'insu za su faɗi a wannan jarabawa. To haka Allah subhanahu wataala ta rayuwar mu, ka ɗauke ta tamkayin makaranta ne, akwai ran da za a jarabawa. Kana iya ka ci jarabawa, la samaha Allah, kuma kana iya ka faɗi jarabawa. Kamar yadda Allah ke cewa ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarabce mu wane ne ya fi kyautata aiki, wa ya fi kyautata aiki. Don haka Allah subhanahu wataala ya halicce mu. To sai Allah subhanahu wataala ya saka muna, ma'ana ya saka wa ɗan adam ya zama yana rayuwa ne na iyali. Wannan rayuwa ɗin ne Allah ke cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wata'ala ke cewa yana daga ayoyi na Allah. Ayoyin Allah suna da yawa, abubuwan da suke nuna cewa Allah mai iko ne, abubuwan da suke nuna cewa Allah shi ɗaya ne abin bauta, abubuwan da suke nuna cewa Allah samamme ne. To daga cikin waɗannan alamomi da ke nuna akwai Allah shine Allah ya halitta min anfusikum, daga kawukanku azwaja. Allah halitta muku mata ku, bai saka mata cikin ku daga wani jinsi daban ba, a sai Allah ya yi su daga jinsi irin namu. Allah ta litaskunu ilaiha, dan ku natsu zuwa ga waɗannan matakin naku. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah ya saka soyayya da tausayi a tsakaninku, domin jinsi ne guda biyu wanda yake tabayini da juna, namiji da mace, da kuma akhlaq inda suke da tabayini da juna. La'alla samu wannan mai zafi ne, wannan sanya-sanya ne, ko wacce sanya-sanya ce, wannan mai zafi ne, duk yana iya yiwa. To sai Allah subhanahu wataala ya saka soyayya da tausayi. Wa'annan soyayya da tausayi su ne ginshikin zaman rayuwar aure. A duk lokacin da kake aure rashi mai soyayya da shi tausayi, to zai koma wutar jahannaman da ba a iya rayuwa a cikin ta ne. Wannan la mahala. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan halittan da aka muku, a halitta matayenku da aka yi daga kawukanku, ma'ana daga ƙasan da aka halicci Annabi Adam alaihi salam, kuma na jinsi na mutum, to lalle akwai aya ga mutane waɗanda suke ne suke da tunani. Waɗanda suke tunani za san cewa lalle a cikin wannan aiki da Allah subhanahu wataala yi, To akwai hikima, akwai aya ta Allah subhanahu wata'ala da Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum, ya bashi abokiyan zama, ya saka soyayya, ya saka tausayi a cikin wannan zaman rayuwa. Lalle a cikin wannan, inji Allah, akwai ayoyi ga mutanen da suke tunani. Duk wanda ya tunani sha'anin mu'ashara ɗin rayuwa aure, to zai ga cewa lalle akwai ayoyin Allah da yawa a tattare da wannan hikima da Allah subhanahu wata'ala ya gina ita al'umma ta wannan hanya ɗin. A tabbas Allah subhanahu wata'ala duk abubuwan da ya yi to sun yi daidai da hikima ne. In muka kalla hatta da waɗanda ba sa bin addini da waɗanda ma ba su yarda da Allah ba, amma a ƙa'idoji ko kuma suna da ƙa'idoji waɗanda suke iltizami da su na abin da shafi iyali. Wannan wani abu ne wanda yake musallamun, ko zan iya cewa wani abu ne wanda a cikin rayuwar ɗan adam za mu iya cewa kowa ya bi, babu wani wanda yake bai tunanin cewa ko kuma yake ganin cewa rayuwar iyali ba abu ne wanda ya daidai da fitira ba. A rayuwar iyali ta daidai da fitira, daidai take da fitira. To saboda haka abun da ake nema a cikinta shine ya zama kamar abin da can mu karanta, shine ɗabi'antuwa. Ɗabi'antuwa, domin a cikin shi kalmar ɗabi'antuwa yana nufin cewa ko da abun da yake ba halinka ba ne, to sai ka ɗabi'antu da wannan ɗabi'a, duk da za ka iya koma ma asali. Shi akwai abin da yake ɗabi'a ne ajiya, akwai abin da ake cewa ɗabi'antuwa, suna da bambanci. Akwai bambanci tsakanin ɗabi'a da kuma abin da kira ɗabi'antuwa. Ɗabi'antuwa da aka ce ai an shi ko da a kai ba na gari ba ne, to ka ɗabi'antu da zamowa na gari, wanda yalla ana iya yin sati ko sati biyu ko wata kamin ka koma ba na gari ba. Domin la maƙala shi wanda yake ya ɗabi'antu da ɗabi'a ne, to dole sai ya bar wannan ɗabi'a din. Wata rana zai iya samun wani lokaci, wani minti 1, minti 2 zuwa awa 1 ko ini 1, wanda zai koma ma ɗabi'an shi na asali, ya bar wa ga ɗabi'antuwa da ya ɗabi'antu da ita. Yana ina muna so mu gane ma'anan ɗabi'antuwa, sai na bada misali. Alhaji, ya ruwa me yake da shi? A ɗabi'a ruwa me yake da shi?
Ruwa kamar
Ruwa a ɗabi'a sanyi gare shi. Alhamdulillah. To idan aka kai ruwa a rana, me suke yi? Yawa, za su yi ƙuna ko? To amma kuma inda za mu maido su a inuwa, me za su yi?
Sanyin nan za su.
Kenan me ɗabi'ar su? Sanyi. Sadda suka yi zafi dama ba ɗabi'ar su bane, dan haka dole sai sun bar wannan ɗabi'a. Ina fata an gane. Sannan muka tarar da wa'annan ruwa ne, amma ga wannan ba mamaki ruwa sun yi zafi sun tafasa, to mu bar su. A ƙarshe dai za su koma ma me? Za su koma ma ɗabi'ansu. Ina ba an gane. To amma yanzu nan sun ɗabi'antu ne da wata ɗabi'ar da ba tasu ba. Ina ba an gane. To abin da ake nufi, da kai wuta ne kenan, kai wuta ne a ɗabi'anka, to ana so ka koma ruwa. Yalla a samu sati ko wata ko wata 2 kamin ka koma ma ɗabi'arka ta ƙuna. A jara ba an gane. To wannan shine ake kira ɗabi'antuwa. Na ko ba na gari bane kai ka nuna zamowa na gari, ka ci gaba da nunawa, kai ta koyar, kai ta riyada ɗin rayuwanka da nafsu ɗinka na zamowa na gari, sannu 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 sannu, kamin dai a samu ka ɗan koma ka gwabce ma hanya, ba a su daɗewa kuma sai ka dawo kan hanya ɗin. To shine abin da ake ba mu shawara, a wasu ake ba mazaje shawara a kan sha'anin shi zamantakewa, cewa ana da buƙatan ka ɗabi'antu. Wannan ɗabi'antuwan ba ana nan kai da ma mai ɗabi'an ba ne, na'am an ji baka da ɗabi'a ne, to ka ɗabi'antu ɗin yadda irin ruwa za su ɗauki ɗabi'an da ba tasu ba, amma kuma a ƙarshe al'amari zai su koma asalin ɗabi'a ɗinsu. Ina fata an gane. To wannan shine abubuwan da Allah subhanahu wataala yake muna ramzi, hususan mazaje, akan abin da ya shafi su sha'ani na rayuwan aure. To yana da faɗin gaske, nauyi ne mai girman gaske, wanda kusan mutum yana iya yin nasara ya tsira ran kiyama a kansa, yana iya shiga wuta a kansa. Wannan ya sama har da yawa mazaje za ga wa'in suna gudun aure, za ga wa'in suna gudun aure kan irin wa'in ababuwa da yawan gaske. Wa'in za mu iya cewa nan su kawo ba sun yi fashe, ko kuma in ce kaman dai suke da irin wanda ya kashe mai kashe kansa. Yadda in muka yi magana akan irin wannan Wani a wautansa yana ganin cewa an da kashe kansa ne ne. A amma da wannan kama a ɗabi'a yana ganin kawai jarumi ne ko? Ba jarumi ba ne. A ɗabi'a babu ke ba matsoraci kamar mai kashe kansa. Eh, tsoro ne ai da rashin jarunta. Wanda yake jarumi zai kashe kansa ai yakan tsaya duk girman bala'i sai ya karɓe shi. To wannan ya yana ɗaukan matakin hangin ɗin kan shi misali ya mutu, to ai shi wannan ya zama mai matsoraci. Akwai wani abu da ya hango da yake tsoro ne kada ya cimma ya ɗauki wanga hanya warware waccan matsala ɗin. To da yawa wa'insu mazaje irin wa'innan sukan ɗauki cewa irin nizami irin na rayuwa na aure da abin da ya kama da wannan, kaman nizami irin wannan na rayuwa na aure da abin da ya kama da wannan, to sukan ɗauke shi a matsayin cewa wani abu ne wanda yawa.
Alo, salamu alaikum. Barka ka dai, an tashi lafiya? Aiki alhamdulillah, da wani malami muke magana? To madalla. Amin dan sa annabi. Amin dan sa annabi.
Kamar yadda kuke can baya, mafi yawancin matan ba da sako a cikin tsari a kan mata ba ta su taɓa da wasu maza ba, alhali shi namiji ba masu ko shi ya kan namiji da ne ibada gare shi.
Haka.
Sai ga mazan ya su ko wata abin da ina son jefa su kai zama domin amma ba samu haka ba.
Allahu akbar.
Haka mai da alheri, Allah ya ƙara masa ita.
Amin dan sa annabi, amin.
Kuma Allah ya sa mazaje su zo ko a amfani saboda mata suna da haƙƙoƙi a kan mazaje ya su zuciya, musamman ma irin magana da yake aka ita kamar iyalin ka da ka saka tana ta iyayen gida sai ka zo ka ci mai kyau ka ga mai kyau. Wannan zai fi adalci, mutane su ji tsoron Allah. Na gode muku, Allah ya saka da alheri.
Mun gode sosai malam, mun gode, Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Mun gode da waga himma da kuka bamu. Allah saka alhairan, mun gode da waga gudunmuwa da kuka bamu sosai. To malam, kaji yanda masu sauraron mu suka ce.
Dama eh, ai dama wani rashin lafiya da ya yaɗu a cikin al'umma wanda
Haka ne, ya ce ya daɗe yana sauraron yanzu irin wanga shiri sai ga shi yau.
Gaskiya ne.
Haka.
Gasan dama rashin lafiya ne da ya yaɗu a cikin al'umma sosan gaske, tunda ai muna rayuwa a cikin al'umma, za ka ga gaskiyar magana wani abun kasawa dai ne, ba wai ba iya yi ba ne, ana iya yi, amma dai zuciyan ne wa'yansu ba su yi tarwidi ɗin rayuwansu akan sadaukantarwa ba akan iyalansu. Wani na ganin yin wannan israfi ne ko ɓannan kuɗi ne ko kuma maya zai iya ya kai ga gaci na rayuwansa. Shi kuma shi arzikin iyali da mala ɗora shi akan ka ne, kuma da arzikinsu da siyasansu bisa wuyanka yake. Amma lalle ba ƙaramin rashin adalci ba ne mafi yawa al'ummar mu muke ɗabbaƙawa ta yadda muke zuwa waje mu dinga bashasha ta rayuwa. Duk wani abu za ki ga da muke buƙata a rayuwar mu waje za mu iya mu yi, amma dai kuma a gida kuma wannan kuma su sai dai rasalla ko kuma in sun zo gidan biki sun ci. To saboda haka kake gani ana samun mashakil da yawan gaske wayanda zaka ga kai kana nan kana tinƙaho da haƙƙin maka akan matarka, amma ka manta da haƙƙin matarka akan ka. Ina ba ta gane, ka manta da haƙƙin matarka akan ka. To saboda haka a wannan lokaci yayi ko insha Allah.
Haka mana Allah ya sa mu gane, Allah ya sa kuma mun gane. A nan za mu dakata, a nan za mu sa aya bisa ga wanga sabon shiri namu zamantakewa da muka ɗauko. A madadin magabatan namu, daraktan radiyon namu mun kai Amadu Sale, daraktan talabijin namu Adamu Sumayi Jefawo, bisa babban inji DJ Mubarak ne ya haɗa mu sauti. A nan ɗakin magana kuna tare da Malam Ismail Garba da ni Madam Antoine Fijero Muradi muka isar da shi a gare ku.
Ismail Garba.
Inda muka yi kuskure jama'a ku yahe mu. Nan za mu tsaya sai mu ce muku wa assalamu.